Wanda ikhlasi abu ne wanda a wannan lokaci muna matuƙar buƙatarsa, especially yanda yanzu zamani ya lallace. Zamani ne yanzu wanda tashin ƙiyama ya kusa. Zamani ne wanda Manzon Allah ya lissafa shi da zamanin da ɓanna za su afku masu ɗimbin yawa. Irin wannan lokacin ne. To a ce a irin wannan lokaci mutum ba zai samu ikhlasi ba, to kaga kuwa zai je gaban Allah ranar tashin ƙiyama ba shi da komai, saboda ya zamana abun da yake yi a baya da duk abun da ya zama dama can ba dan Allah ya ba. To kaga kenan bai da komai, bai da lada, wal iyazu billah. Sai a ce kuma sai wuta, a'azanallahu azza. To ya kamata mu zama muna da me? Ikhlas. Idan aka ce ikhlasi, kalma ce ta Larabci wanda ana ɗabbaƙa ta a yaren Hausa duk da haka. Amma idan an ce ikhlasi shine ka tsarkake niyyanka. A wurin Larabawa idan suka ce ikhlasi, abun da suke nufi shine abu ya zamo naƙiyun. Idan an ce abu ya zamo naƙiyun, me ake nufi? Ya zamo tsarkakakke, ya zama ɗahiri. Shine abun da ake nufi da idan an ce abu kamar ikhlas, ka tsarkake shi. To amma ikhlasin nan a me muke so? Muna son shi a ayyukan da duk mutum zai yi na alkhairi, ya zama ya tsarkake niyyarsa, ya aikata wannan abu liwajhillahi subhanahu wa ta'ala, ya yi shi domin Allah subhanahu wa ta'ala, ba don wani ba ko don neman wani abu ba. Wanda malamai sun mana bayani suka ce idan muka ce ikhlasi, to ikhlasi niyya ne wanda mutum ke ƙudurta shi a zuciya na yin abun nan domin Allah. Kaga kenan yana da kyau idan mutum zai aikata komai ya ma ƙudurta ikhlasi nan a zuciyar shi. Daga sanda mutum ya ƙudurta ikhlasi a zuciyar shi, a lokacin ne zai gane duk abun alkhairin da zai ya kamata ma ya dinga ɓoɓɓoyewa ne saboda zuciya. Malamai suka ce ikhlasi a shari'ance ita ce abun da ake nufi da me? Tsarkake niyyar mutum ko aikin shi saboda Allah subhanahu wa ta'ala, ba don neman wani abu ko don wani zai kushe ka ba. Duk da cewa Malam Fudail bin Iyad rahimahullahu subhanahu wa ta'ala, a nashi fahimtar da kuma nashi ra'ayin, abun da ya fahimta da ikhlasi, ya ce tarkul amalu li ajlin nas riya. Yanzu mutumin da zai bar wani aiki da yake don mutane za su ce la jibe yana aikata kaza, da zai bar aikin nan don kan mutane su ji haushin shi, to wannan shi fa riya yi. Yanzu a nan mun dai san zikiri abu ne mai kyau ko? Yanzu waye zai iya fita a wannan lokacin ya hau mashin kawai ya fita yana tafiya yana la ilaha illallah, yana zikiri ko ba ruwan shi? Waye shi? Na ta yi shiru ne, babu. So da mutum zai fara tsammanin mutane za su ce kai zuwa mahaukaci. To wannan abun idan ya sa kuma ka bar zikirin, a nan me kai? Abun wannan malamin ya ce riya kai. Ya faɗa ya ce wal amalu li ajlin nas shirk. Aikata wani aiki da za ka yi shi kuma dan mutane ne, to shi shirka ne. Kawai za ka ba mutum wani abu, ya ka zo kana ce wa mutane, duniya ku gani, ni wane zan ba wane kyautar mota gashi. To na fa yana ganin shi a wurin kawai shirka kai, ba na Allah kai ba kenan, akwai wani Allah kenan. Daga sanda ka fara tsammanin ladanka, girmanka, aman sunanka za ka samu wurin mutane ne, to shi na ganin kawai a nan shirka kai. To kenan mai ikhlasin ya ce wal ikhlas an yu'afika Allahu minhuma. Ikhlasi shine Allah ya tsarkake zuciyanka daga wannan abubuwa biyu, ya tsarkake ka daga me? Daga riya da kuma shirka. To yana ganin wannan shine ikhlasi. To dole mutum ya zamana in dai yana so ya tabbata a cikakken mu'mini, to wai yin abu don mutane bai kamata ya shi ba. Barin abu don mutane za su ce kai to wannan ya yana da hankali ko bai da hankali, bai kamace shi ba. Kai dai dan Allah za ka yi, wa zai baka lada? Allah ne. To shikenan.
Abinda malamai ke magana kenan. Suka ce to mun dai ji ikhlasi, amma kamata mu sani cewa ikhlasi abu ne wanda ko me zaka kusan ma ibada to wasu malaman na gan cewa abun da Allah ke nema a mutum a duk ibadun da Allah yake cewa ko shine dama wannan ikhlasi shine kawai. Malamai suka ce Allah subhanahu wata'ala na ga mana alƙur'ani mai girma na cewa me? Faman kana yarju liqa rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Da Allah ya ce mana a cikin alƙur'ani mai girma, ya ce wala yushriku bi ibadati rabbih abada, ko in ce ahada. Da Allah ke magana? Da mai bautan Allah, Allah ke magana ko? To amma ai wanda ke bautan Allah kuma Allah ya ce kai ya shirka, wani zai ce a'a, to me alaƙan wannan? To alaƙan su shine akwai waɗanda ke ibada kuma suke shirka. Wani kalan shirka? Shi ake cewa wannan shirka a shirkul asgar, ƙaramar shirka. Ƙaramar shirkan nan kuma shine riya, shine kai abu don mutane su yabe ka, ko don mutane su ga kana yi su ce la wani gaskiya da gani babban ya iya. To mutum ne yana sallah, amma ba zai natsu ya sallah da kyau ba sai a gaban mutane. Wa yake mawa? Mutane. Su yake so su burge shi, yana so ne ya burge su, lada yake so a gunsu kenan. Sai Allah ya ce to na ƙale ka, yi ta yi. Amma sanda zai yi wanda daga shi sai shi shi kadai, a tun da ya san wannan Allah na kallon shi, a sai ta abin da ya so, ba zai wanda ya kamata ba. Amma in a mutane ne, a to mutane ke tsoro. Kaga ya koma mai siffan kuma munafukai da. To wani abu bai da kyau a addinin musulunci. Sannan kuma shi ikhlasi abu ne a shari'ance addinin musulunci, duk ibada in mutum yana so Allah ya anshe shi, to ka sa mishi ikhlasi. Sai malamai suka ce ko meye in za ka roki Allah, amma al'amari na niyya da ikhlasi ana buƙatar shi ko meye shi. Sannan bayan haka zaka ji idan mun duba hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yanzu arba'una Nawawi, wani hadisi ne na farko? Hadisi ne wanda ke magana akan tsarkake niyya. Innamal a'mal binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa wa man kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi fahijratuhu ila Allah wa rasulihi, man kanat hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atun yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana cewa ya kamata duk wani musulmin duniya ya san cewa kowane irin aiki zai yi, ya san kowane aiki na buƙatar me? Niyya. Ai dama ko mutum zai yana niyyar zai aikata shi, ko aikin maza mutum zai niyyar zai yi ne ko, amma niyyan ake so ta zama khalisa, ta zama tsarkakakkiya, ta zama ba don mutane za ka yi ba, ba don wani abu na mutum ba. Duk abun da zai zama alaƙa da mutum mutum something, a Allah bai buƙatar shi. Amma abin da ke da alaƙa da zatin Ubangiji, dan Allah za ka yi, dan neman yardan Allah, dan kaza, to yi shi, Allah zai karɓi abun nan. Kuma dama abun da kake so kenan. Har wannan hadisi ya yi daidai da wancan ayan da muka ji a baya, da cewa wanda yake ibada to kai ya shirka da Allah. Wanda zai ce to ibada kuma an ce shirka, to mun ji abin da ya kamata a ibadan akan samu shirka shine a idan wasu. To shi ma a nan ana maganar hijira, kuma hijira fa abu ne wanda an san abu ne mai kyau, tunda hijira ma abu ne wanda wani zai yi shi domin ɗaukaka kalmar Allah, amma kowane mutum zai, wani zai ce zai yi ne saboda me? Wasu su ce a wane ne ya fara yin kaza, ko wane ne mujaddadi na farko. Wasu wannan kawai dan a ce ne sai su kaga a nan yayi ƙoƙari, amma Allah bai anshe shi ba, amma mutane dai sun ansa. Haka ne ranar kiyama yana tsammanin ai yayi ƙoƙari babba ga addinin musulunci, amma a lokacin zai gane ashe bai yi komai ba, ashe ƙila wanda yake raina wannan to kuma ƙila shi ne ɗin yayi, to da shi yayi dan Allah ne, shi kuma nan dan mutane. Malamai suka aka gaya mana suka ce da aka ce mana mu zama masu tsarkake niyya, to me yasa haka? Malamai suka ce abun da yasa Allah subhanahu wataala ke kwaɗaitar da mu akan mu daina riya, mu tsarkake niyya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kullum idan ana aiki burin shi Aikin nan da za a yi, a tsarkake niyya a yi shi, ka a fuskanci wani da shi in ba Allah ba. Malamai suka ce abin da ke sa haka shine Allah subhanahu wataala, ko me za ka yi, ko da a ce za ka cika duniyan nan da dukiya ne, ka ba da sadaka ga wani wanda bai da komai, in dai baka yi dan Allah ba, Allah bai taɓa karɓar shi ba. Da za ka yi hajji so 100,000 ko so nawa za ka yi, in dai ba dan Allah za ka yi ba, ka yi shi kawai haba'an mansura ne, da shi da iska ko hayaƙi ɗaya ne. Saboda me? Manzon Allah ya gaya mana cewa lallai Allah, inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsadikum walakin yanzuru ila qulubikum, aw kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aw qulubikum wa a'malikum. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lallai Allah subhanahu wataala, a duk me zaka aikata ko me shi, Allah bai tsaya kallon fuskanka, bai tsaya cewa kai wannan Balarabe ne ko wannan Bature ne, a wannan Bahaushe ne. Ba wani da kallon kaman fuskanka ko kowa aikin da zaka yi. Wala ila ajsadikum wala ila suwarikum, ko irin jikinka, ko a wannan ƙatoto ne irin mai ƙarfi, a ko wannan ai ɗan siriri ne, ko sufan fuskanka ko jikinka. A'a, abinda Allah ke kallo shine me? Zuciyanka. Yanzu a cikin zuciyanka abunda ka ƙudurta, wannan abun dan Allah za ka yi shi ko ba dan Allah ba? To abu ne wanda ba sai ka gaya ba, Allah ya sani. To idan Allah ya san cewa ko ba dan shi za ka yi ba, ai kaga ba zai anshe shi ba. Kaga tun daga nan mutum ya faɗi. Abinda wasu mutanen ba su gane ba kenan. Mutum ya zo yana tsammanin ya ba da dukiya da yawa, yana tsammanin ai ya samu lada, amma shi ya manta cewa ai ba dan Allah ne ba. Wannan shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ke ƙara mana bayani akan shi a cikin hadisi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana nuna mana a hadisi cewa wanda zai yi abu ba dan Allah ba, san cewa yana daga cikin ma waɗanda suke fara shiga wuta, wanda suke abu ba dan Allah ba ko. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana bayani cewa awwalu man tus'au bihim an-nar yawmul qiyamah. Wannan mutane, akwai wasu mutane uku, salasu, wasu mutane uku wanda da su ake fara rura wuta. Ba mutane uku za, a'a, nau'in mutane uku. To da a wannan aiki ɗaya yana da mutane da yawa wanda ke ƙasan shi. To wannan dai masu ayyukan uku suna cikin wanda ake fara sa su a wuta. Kuma duk in ka lura dalili ba wannan ikhlasin ne, ba dan Allah yake yi ba. Na farko shine waye? Alimun, malami. Manzo Allah ya ce shine na farko. Na biyu waye? Wa mujahidun, mai jihadi, zai je yaƙi a ɗaukaka kalmar Allah fa, to shine na biyu. Manzo Allah ya ce wa mutasaddiq, da mai ba da sadaka, zai cire dukiyan shi ce gashi, kai gashi. To kuma shine na uku. To me faru? To kaga wanda na farkon alimun da manzo Allah ya ce, to mu fara da shi malami. To me laifin malami da zai zama na farko? Yanzu dai malami zai yi karatu, mun san aikin malami, zai yi karatu, zai faɗakar da mutane, zai ce musu ga abin da Allah da manzon Allah ya ce, ga abin da malamai su ma suka ce, wannan ne hanya madaidaiciya da sauransu. To amma abun da ke sa ya zamo daga cikin wa'annan shine gaba ɗaya zai zama abun nan da yi ba dan Allah yi ba. Yanzu mutum ne ya ɗauki tsawon rayuwa, ya yi duka shekarun shi, kusan ya ƙarar da shekarun shi ne yana karantar da mutane. Kaga kenan gurin ladan shi a ina ne? A wannan abu. Kaga zai samu lada mai ɗimbin yawa a wannan inda yake karantarwa, ko ba zai samu ba? To da shafa shekaru rayuwa yana yi, amma sai aka ce duk ba dan Allah yake ba. Dan Allah yanzu da aka haɗa sallan shi gidan littattafan shi da saura, aka ce wai cika mizani ba, to sai yana tsammanin yanzu zai cika. Yanzu ku da kanku a yanda muka ga, ku ba ni ansa, shin wannan karantarwar nashi idan aka ce da shi za a yi aiki a cika awon shi, zai cika ko ba zai cika ba? Ba zai cika ba. Saboda me? Saboda ai duka ya zube, ya zama kamar iska ko hayaƙi. Yanzu wa zai iya ɗebo hayaƙi ya ce zai sata? Hayaƙi ya zama shirme, don haka kawai za a kai shi gefe ne. To wurin wa zai je kenan? Allah ce ka je wurin wanda ka karantar da su. Dama ka yi dan a ce kai Wannan ai ina ga maka malami ne a nan fannin, akwai shi can, akwai shi can. Eh, dama dan haka yi shi. Kaza akwai wanda ko yayin sai an samu wanda za su yi wannan. Kar ka ce mutum ana mishi yaban nan ka ce riya ne, a'a. In dai a wurin shi ne yake son hakan, to a nan ne riya. Amma kai masu su ta yi. In dai wannan ba zai tasiranta a zuciyar shi ji dama abin da yake so kenan kuma ya samu ba, kai ya haka. Na biyu aka cewa wa mujahidun, wanda zai yi jihadi domin ɗaukaka kalmar Allah. Idan mutum ya zama da jihadin da zai yi ya ɗaukaka kalmar Allah ne amma ba dan Allah ba, an samu matsala. Ko ba shi mai jihadi ba da ran shi ba zai yi. To wanda zai ba da rai a ce kuma dan Allah ya abu, ai ka san ko zai samu babban lada. To amma idan aka samu matsala, ko da a ce ya ba da ran nashi ya mutu, to ka ai in dai bai dan Allah ba ya zama ko ya mutu a banza kenan, saboda ba dan Allah ya ba. Kuma ya tsammani ya zama daga cikin shuhada'u wanda za a ɗaga darajar su ba, saboda shi a nan ya mutu ne kawai ba amma san akan bai mutu tunda ba dan Allah ya ba. Kila yaƙin ne ma ya shiga har ta kai ga mutu, san a ce kai wani jarumi ne. To kila ma ana cewa jarumin ne dan ya burge mutane, ba wai dan Allah ba, a sai ya ƙara kuma tsawa. To da a ce dan Allah yake yi ya ƙara shiga ɗin nan, yi yaƙi yaƙi har ya mutu, sai a ce a to an samu shahidi, sai a mishi kyakkyawan zato. Amma wannan fa ba wani kyakkyawan zato za a mishi. Kuma wannan ya taɓa faruwa a zamanin shugabanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sanda wani jarumi daga cikin musulmai ya shiga tsakiyar filin daga yana ta cire kawunan kafirai, yana yaƙi, yana yaƙi. Sahabbai suka gan shi, suka kawai tsoro babu a jikin shi, kawai yaƙi yake yi. Suka ce, ya Rasulullahi, kaga wani can a cikin tsakiyar filin daga ko yana ta kashe kafirai. Manzon Allah ya kalle shi, ya kalle shi, ko min ashabin nar, ai na da cikin yan wuta. To wata ajab sai suka ji mamaki irin ta, suka ce ko kila manzon Allah bai gan shi da kyau ba ne. Ya ci gaba da yaƙi. Suka ce a'a, wannan wani aiki ya aikata? Suka tabbatar eh to ai musulmi ne, sun ma san shi. Suka ce ya Rasulullahi, wancan fa ba wannan ba. Ya ce eh, shi na gan shi ba mai kaza ba, eh ce dan wuta ne yayi. Suka ce to mutumin nan ne kuwa za mu gani har sau uku. To mutumin sahabbai sai suka fara lura da a'a, to wannan mutumin ƙara irin zagewan da yake yi, suna ganin kamar fa wannan dan Allah yake. Dan dai dan mutum mutum ba zai je kashe kanshi ba kuma. To amma su ba san cewa eh da gaske fa shi dan a mishi wannan abun dama yake so. Dama dan a ga manzon Allah ga jarumi nan. Wannan da ya mutu to ai ba wani maganar ka shahada. Ka mutu ne dama kawai dan mutane na ka je su baka ladanka. To yana yaƙi, yana yaƙi dan masoyan shi. Da aka rashin sa'a wani ya sare shi. To sai ya ga masoyan shi duk sun yi ƙasa da kai irin hash. To ko sai zafin abun sai me? Kawai sai ya ridda, kawai kashe kanshi. Yanzu ina kake so ya je? Aljanna ko wuta? Sai wuta. Wa iyazu billah. To kaga me za mishi haka? Tun da farko babu tsarkake niyyan a zuciyar shi. Dama can bai yi abin dan Allah ba. Amma da idan Allah fa, to da a ce ko da a yaƙin nan ma kashe shi aka yi ba saran shi ba, an san inda yake. An san yana tare da shuhada. Yasa shi mai tsarkake niyya ko da bai zamo daga cikin shahidai ba, sai kaga idan ya roƙi Allah ya zama daga cikin sai Allah ya sa shi. Saboda me? Saboda zai zama kusa da manzon Allah, su kuma duk wanda suke kusa da manzon Allah dama ya kasa inda suke. To kuma tsarkake niyya ayyuka na sa mutum ya zama haka. To don haka duk wayannan abubuwa ya kamata mu fahimce su. Kuma Allah ya ce mana dama da Qur'ani me? Wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu din. Ba abun da aka umurta mutane su shine me? Sai dai su bauta ma Allah subhanahu wata'ala mukhlisina lahu din, kuma su zama masu me? Su zama masu tsarkake niyya ga Allah subhanahu wata'ala a ibadun da za su aikata. An ce ku bauta ma Allah, amma kuma ku tsarkake niyya wurin bautan Allah subhanahu wata'ala.
Wannan shine abin da Allah subhanahu wataala ke buƙata a wurin wanda zai bauta mishi. Na haka wannan shine dai a taƙaice a game da ikhlasi. Da fatan Allah subhanahu wataala ya sanya mu daga cikin bayinsa masu tsarkake niyya a duk aikin da za su aikata. Kuma muna roƙon haka ne alfarma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.